Kowa ya ci gaba da yi, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Kuma na ji daɗi sosai da na ga dukkan ɓangarorin nan sai mutum ɗaya wanda ɗazuma na faɗa, jagoran adawan mu na Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar, har yau ɗin nan da ake wannan maganar bai ce komai ba. Wanda idan wannan abun ya masa daɗi, zan ce akwai rashin hankali a ciki. Idan yana kallon cewa wannan abun kamar amfani da wannan dama ne wajen cewa waɗancan mutane su goyi bayansa, to har yanzu yayi a banza. Domin duk abin da Allah ya ba da shi, babu wanda ya isa ya hana shi. Duk abin da Allah ya hana kuma, babu wanda ya isa ya bayar da shi. Wannan na ga ɗaya daga cikin ɗan jaridun mu je, Abba Hikima Kano, yana cewa ni kam ina Atiku ne, tun da ake maganan nan bai ce komai ba. Shin wannan matsalan da ake faruwa yana goyon bayan ta ne? In har Peter Obi zai fito ya yi magana, me dalilin da zai sa Atiku ba zai fito ya yi magana ba? Sule Lamido da ya fito yana magana, ya ce a wannan gabar ba maganan shugabanci ake yi ko siyasa ba, ba ita ba ne yanzu matsalar ƙasar ne. Ya ce tsoffin shugabanninmu, ya kira su Obasanjo, su waye waye, ya ce duk waɗannan ya kamata a ce sun haɗa kai. Almustafa shi ma ya bayanai masu kyau akan wannan. To babu dalili da wani ɗan takara, saboda shi yana adawa ko yana wani abu, a ce irin wannan ba zai fito ya gaya wa mutane wani abu ba wanda abin da na in ko yana jin tsoron Kiristoci, yana jin tsoron cewa in yayi magana za su ce kai ma mun gano ka, to shi kenan, mu ma mun gano ka ƙwarai da gaske, mu ma mun gano ka, mun zura maka ido muna kallon me zaka faɗa. Allah ya datar da mu, Allah ya zaɓar mana.